Ƙasashe mafiya tattalin ƙarfin tattalin arziki a duniya na nazari kan taimakon ƙasar Ukraine. Fararen hula sama da 10 'yan bindiga suka hallaka a ƙasar Burkina Faso. Wasu masu garkuwa da mutane sun sako wani dattijon ƙasar Australia da suka sace shekaru 7 da suka gabata. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya sami tarba ta musamman daga shugabannin ƙasashe bakwai mafiya ƙarfin tattalin arziki da ke taron su na bana a birnin Hiroshima na ƙasar Japan. Wata majiya ma dai ta ce taron zai baiwa Ukraine ɗin fifiko, don haka Zelensky zai wata gana ta musamman da mambobin ƙungiyar ta G7, inda za su tattauna batun yaƙin Ukraine ɗin kaɗai, a yayin da za a yi wani zama na daban da zai mayar da hankali kan shirin samar da zaman lafiya da makwanciyar hankali a sassan duniya. Ƙasashen dai na G7 da suka haɗar da Canada da Faransa da Jamus da Italiya da Birtaniya da Amurka da kuma Japan suna neman ganin yadda za a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen taimakon Ukraine, wato kare kanta daga mamayar Rasha. Har wa yau a ƙasar Rasha kuma, shugaban sojin hayan Wagner na Rasha ne Yevgeny Prigozhin da ke jagorantar fafata a birnin Bakhmut da ke gabashin Ukraine ya ce sun yi nasarar ƙwace iko da birnin na Bakhmut da suka daɗe suna gwabza fada a tsakanin sojojin Kiev da na Moscow. Sai dai ƙarfin kafin ma labarin ƙwace birnin ya yaɗu ne mahukuntan Kiev ɗin suka fito suka karyata ikirarin da Rashan ke yi na cewa tana riƙe wato da birnin. Ƙasashe dai kamar Amurka sun bayyana fargabar da ke tattare da ƙwace iko da birnin, ganin hakan zai iya taimakawa Rasha samun sauƙin iko baki ɗaya da yankin na Donetsk. Kawo yanzu dai ba iya tantance ko ma tabbatar da ikirarin wato da ɓangarorin biyu suka yi ba. To ana sauraron labaran duniyan ne daga nan sashen Hausa na DW. Rahotanni daga ƙasar Sudan na cewa shugaban sojan gwamnati wato Janar Abdul Fattah al-Burhan ya tsige mataimakinsa kuma abokin gabarsa wato Muhammad Hamdan Daglo daga mukamin mataimakin shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar ta Sudan. Wannan sanarwa dai na zuwa ne a yayin da rundunar RSF ɗin da na sojojin gwamnati ke ci gaba da gwabza kazamin fada wato a birnin Khartoum da ma yankin Darfur. Yanzu haka dai hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNHCR na gargaɗin rashin kawo ƙarshen wannan faɗan ka iya wato ƙara yawan mutanen da ke buƙatar agajin gaggawa a ƙasar da rikicin yaƙi wato yanzu haka ya ɗaiɗaita. A Burkina Faso da ke yankin Sahel kuwa, fararen hula kimanin 12 ake zargin wasu mayaƙa masu da'awar jihadi da kashewa a wani hari da suka kai a yankin yammacin ƙasar da ke iyaka da ƙasar Mali. Wani ma'aikacin gwamnati da ya nema a sakaye sunansa ya ce maharan sun zo da yawansu ɗauke da muggan makamai, suka kuma afka ƙauyen mai suna Ki a daren jiya Juma'a, inda suka yi wa ƙauyen ƙawanya kafin daga bisani su cinna masa wuta. Da wuya dai a iya tantance adadin mutanen da ya ce an kashe, ganin da yawa sun ji munanan rauni baya ga asarar dukiyar da aka tafka a harin. Kazamin harin dai na zuwa ne kwana guda bayan wani makamancinsa da 'yan bindigan suka kai da ya salwantar da rayuka 20 a ƙasar da yanzu haka ke fama da ayyukan 'yan ta'adda da suka kwararo cikin ƙasar wato daga ƙasar Mali. To har wa yau a ƙasar ta Burkina Faso, 'yan bindiga sun sako wani likitan ƙasar Australia da suka yi garkuwa da shi shekaru 7 da suka gabata. Kenneth Elliott dai yana da shekaru 81 da haihuwa a lokacin da 'yan bindigar suka yi garkuwa da shi da matarsa. Sai dai sun sako matar bayan ta shafe makonni 3 a hannunsu. Kawo yanzu dai tura kimanin biyar ne rahotanni ke cewa na hannun masu garkuwa da mutane na yankin Sahel ɗin. Cikinsu har da wani bajamishe mai suna Hans Joachim Lore da ya ɓata tun a watan Nuwambar bara. Limamin cocin Katolikan dai ya shafa shekaru 30 a Mali yana wa'azi kafin ya fada hannun 'yan ta'addan. To ma sauraron mu, zagayen farko na labaran duniya kenan, yanzu sai a gyara zama don jin shirye-shiryen da za su biyo baya.
DW Ji ka ƙaru.
Masu yaƙi da muggan laifuka.
Jama'a, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wasan kwaikwayonmu na DW akan yaƙi da muggan laifuka mai suna Matsayi Mai Guba. Wanda wasan kwaikwayo ne na rediyo da yake magana akan munanan aƙidu da gurguwar fahimta game da yadda ake ɗaukar ɗa namiji a Afirka. A kashin da ya gabata, matar Ligide Mero da ɗanta suna can a tsare a kurkukun 'yan sanda bayan da aka kama Meron bisa zargin yunkurin kashe mijinta. Makocin Mero kuma matashin lauya, wato Iliya, ya shiga maganar, inda ya kalubalanci mai bincike Hamsatu. Ya kuma dage akan koda yaron ne a saki. A dai ɓangaren kuma, babar Iliya Magajiya tana ta gargaɗin ɗanta game da budurwarsa Talatu. Ita dai Talatu da alama tana ganin Iliya baya bata kuɗi, wanda hakan yasa take ganin bai damu da ita ba. A wannan kashin mai taken Allura Ta Zama Galma, za mu fara ne da sauraron su a yayin da suke wani wurin cin abinci a gefen garin Shukawa.
Tun lokacin da Iliya yake karatu a jami'a ya gano wannan gidan cin abincin, kuma ya ji yana son wajen. Ba wai wani waje ne da suke sayar da abinci irin na alfarma ba, amma wajen yana da tsafta kuma ba hayaniya, sannan ma'aikatan wajen suna da kirki. Babban abin ma shine suna da sauƙin abinci. Dama ya taɓa kawo Talatu wajen kuma sun ji daɗin zuwan, sun kuma amince cewa za su sake dawowa wata rana. Iliya yana ganin wannan wata dama ce da zai saita al'amura tsakaninsa da Talatu bayan tattaunawar da suka shayi akan matsayin maza a dangantakarsu da mata. Duk da cewa Talatu ta yi ta ƙoƙarin kauce masa a 'yan kwanakin nan. Ya dai rabin raina, na jikin yi shiru. Lafiya dai ko? Iliya ya faɗa cikin nuna damuwa. Kin ga illar kauce min da kika dinga yi kenan, ba kya ɗaga wayata. Gaskiya abin ya dame ni. Talatu ta ɗago kai ta kalle shi na wani lokaci mai tsawo sannan ta ce, Lafiya, bana jin yunwa sosai ne, shikenan. Bana son tattaunawa akan wani abu yanzu. Iliya sai ya ji abin ya ɗan taɓa shi. To me yasa kika ce a kawo miki abinci da yawa haka in ba kya jin yunwa? Ya tambaye ta. Haka kwatsam sai Talatu ta hayayyako masa. Kaga Iliya, ka bi ta harkata kawai. Idan baka so na ci abincin bai kamata ka kawo ni nan ba. Ta faɗa a fusace. Zan iya yin abin da na ga dama kuma ko nawa ne. Wannan ya rage nawa. Abin ya ba wa Iliya mamaki, sai ya ji duk abincin ya fita daga ransa, don haka ya tura kwanon abincin nasa. Haka ne, lallai da magana. Faɗa min me ke faruwa? Talatu ta fara. Da kyau, kana so ka sani ko? Baka damu da ni ba Iliya, ka yi watsi da ni, ta faɗa a fusace. Dubi gashina, yayi kama da gashin wadda take da saurayi? Sai kai 'yan mata ake ta yi wuraren cin abinci da kulob-kulob waɗanda suka amsa sunansu, kai sai ka dinga kawo wani tsohon wurin cin abinci mara tsafta? Abin fa ya ɗaure wa Iliya kai. Shin anya wannan ita ce yarinyar da ya sani yake kuma so kimanin shekaru 2? Haka kuma za ta wargaza wannan kyakkyawan shirin nasu saboda kuɗi? Ya cika da mamaki. Ni a tunanina duk wata buƙata ta kuɗi da mace take da ita, to namiji ne ya kamata ya ɗauke mata ita. Talatu ta jaddada. Haka ake yi kuma wannan shine soyayyar. Au haka ne? To su kuma bukatun namiji na kuɗi fa, wa zai ɗauke masa su? Iliya ya tambaya. Sai Talatu ta kaɗa kafaɗinta kawai. Idan dai ba za ka iya ɗauke wa kanka wannan nauyin ba, to ba shakka ba za ka iya ba wa mace kulawa ba, ta faɗa. Abin ya ishi Iliya, an daɗe dama ana wannan badakalar. Lokaci yayi da za a yi wa tufkar hanci. Sai ya matsar da kujerarsa ya tashi. Kin kuwa san wani abu Talatu, ba zan ci gaba da magana da ke ba a wannan halin. Sabis, don Allah ba ni lissafi na. Dr. Ma'aruf ya yi ajiyar zuciya ya zauna a kujerarsa ta alfarma karo na farko tun da ya zo aiki awa 7 da suka wuce. Nan take sai wannan ƙaramar farar wayar tasa ta yi ƙara. Daga wajen karɓar baƙi ne, mai bincike Hansatu ce a wajen karɓar baƙi take son ta gan shi. Turo ta, ya faɗa. Ba daɗewa sai aka ƙwanƙwasa ƙofa a hankali. Yauwa mai bincike Hansatu, shigo, in ji likitan. Ya tashi tsaye don ya gaisa da 'yar sandar. Kana cikin aiki ko? In ji Hansatu. Ta kama hannun likitan da ƙarfi. Dr. Ma'aruf ya nuna mata wuri ya nemi ta zauna a kujerar baƙi da take gaban teburinsa. Eh, muna fama da aiki kwanakin nan, ya amsa mata.
Bari na faɗi abin da ya kawo ni kai tsaye, Hansatu ta faɗa yayin da ta zauna. Ban sani ba ko majiyacin namu ya farka, kuma ko ya fara magana? Dr. Ma'aruf ya ɗan yi murmushi, tumbinsa na sama da ƙasa. Mai bincike Hansatu kenan. Kamar yadda na taɓa faɗa miki, sai tsananin sa'a ce za ta sa Ligidi Lawan ya ƙara yin magana. Ko da ma ya yi, ba zai daɗe yana yi ba, ya faɗa yana jawo wasu hotunan bincike daga ma'ajiyar teburinsa. Ya ƙara su a jikin wani haske, ya yi amfani da biransa ya nuna wa Hansatu wasu wurare uku na raunin da Ligidi ya ji a ƙashin bayansa. Kamar yadda ke gani a waɗannan hotunan, ƙashin bayansa ya tsage a waje uku, nan da nan da kuma nan.